أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وبعد، السلام alaikum masu kallonmu masu albarka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri da muke kawo muku, wato shiri wanda muka saba kawo muku a irin wannan lokaci, wato juyin juya halin Imam Hussein alaihi salam a mahangan salafiya. Kuma idan ba a manta ba dai, shirye-shiryenmu da suka gabata mun yi maganganu ne akan abin da ya shafi hadisin da su Banu Umayya suka kirkira na cewa duk abin da shugaba ya yi, ko da ko azzalimi ne, komai zaluncin da yi, ya zamto an bi shi. To insha Allahu yau ma dai kamar yadda aka sani muna tare da shi babban bakonmu a wannan fili, wato Malam Yusuf Umar Judi. Gafarta malam, barkanku da karisowa.
To barka ka dai.
To insha Allahu masu kallon mu, kafin mu je ga shi shirin kai tsaye sai mu ce a dakace mu.
اللهم صل على محمد وآل محمد. عظم الله لكم الأجر يا شيعة، وننادي يا حسين يا أبا عبد الله، عظم الله لك الأجر يا رسول الله ويا أمير المؤمنين ويا فاطمة يا سيدتي نساء العالمين، إنا لله وإنا إليه راجعون.
To masu kallon mu, barkan ku da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri mai albarka, wato juyin juya halin Imam Hussein alaihi salam a mahangan salafiya. Kuma kamar yadda na yi bayani cewa da jalasan da suka gabata mun yi magana ne akan hadisin da su Banu Umayya suka kirkira dangane da cewa shi shugaba a kowane hali, yana ala ayi halin kenan, diyan da ya kasance kuma duk abin da yi wajibi ne ya zamto an bi shi. To kamar yadda aka sani dai, sakamakon shirye-shirye da muka kawo abin da ya shafi wannan wata na Almuharram, ya zamto an sami dan fasila, ma'ana an samu rata na 'yan kwanaki haka wanda ya zamto ba a kawo shi wannan shiri ba. To insha Allah da wannan ne muke cewa kafin mu shiga shi shirin kai tsaye, insha Allah za mu buƙaci, za mu roƙi malam ya zamto ya ɗan mana hulasan shirye-shiryen na baya da suka ɗan gabata kenan, wanda kuma in ya so in aka yi zai zamto ma'ana masu kallon mu an ɗan samu ma'alumat kuma an tuna da abubuwan dai da suka gabata, wanda kuma insha Allah daga ƙarshe sai zama mun ɗora daga yadda aka tsaya. To gafarta malam, gare ku.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
وعجل فرجهم. Malam Shafi'u, a zaman da ya gabata kafin a fara shirye-shiryen da suke da dangantaka da watan Muharram, mun tsaya a gurin da muke magana akan dalili na huɗu da ya sa Banu Umayya suka kirkiri hadisai. Wannan dalilin mun yi ishara da nuni shine su samar ma kansu damar da zai ba abin da zai ba su damar su ci karansu ba babbaka.
Wato sun wata mukaddima ne dai saboda sun san abin da zai zamto sun shuka a bayan
wanda su zai ba su dama su iya cimma burace-buracen da suke da su. Wannan yasa kamar yadda muka yi ishara da nuni, suka kirkira hadisai masu ishara da nuni da cewa wai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce duk abin da shugaba ya yi a yi haƙuri, a yi mishi biyayya, sawa'un wannan shugaban yana riko da sunnar manzon Allah ko baya yi, sawa'un wannan shugaban ya ƙirƙiri bidi'o'i ko bai ƙirƙira ba, sawa'un wannan shugaban yana cin zaluncin, yana zalunta al'umma, yana kwashe dukiyarsu, yana kashe su. A dunkule a taƙaice, duk abin da ya matuƙar ba a ga bayyanannen kafirci a gurin shi ba, suka ce wai Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce a yi haƙuri. A zaman da ya gabata mun kawo abubuwa guda uku zuwa huɗu Waɗanda suke sa duk wani mai girmama hankalin shi da tunaninsa ya tsaya ya yi tunani akan waɗannan hadisai ɗin. Da gaske zai iya yiwuwa Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗi irin waɗannan hadisan ko ba zai yi ba? Idan mun ƙaddara cewa manzon Allah ya faɗi wani abu mai kama da haka, shin ta wannan surar da ake naƙalto muna ya faɗi ko kuma la? Lalle wannan surar tana da buƙatar a yi mata garan bawul da gyaran fuska saboda ta dace da abin da ya tabbata daga shi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Malam Shafi'u, dalili na farko shine mun ɗaura waɗannan ruwayoyin akan Alƙur'ani mai girma. Wannan kuwa saboda ba wani musulmin da yake shakka akan cewa Alƙur'ani ma'asumi ne, bata zuwa ta gabansa, bata zuwa ta bayansa, daman shi da hagun shi, ta ko ina. Wani littafi ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi alkawarin karewa. Wannan hadisai, a bisa bayanan da muka yi a zaman da ya gabata, ayoyin Alkur'ani masu girma ba sa taimakon wannan hadisi ɗin. Abu na biyu shine mun ɗaura wannan hadisin akan wasu hadisai da aka nakalto daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, waɗanda in muka kalli hadisan za mu ga cewa sun yi karo da waɗannan hadisai ɗin. Cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a hadisan da muka nakalto, na farko wanda muka nakalto daga Imam Husaini alaihi salam, Imam Husaini yake cewa manzon Allah ya ce duk mutumin da ya ga shugaba ja'iri yana halatta abin da Allah ya haramta, yana haramta abin da Allah ya halatta, yana zalunci a cikin al'umma, bai canza mishi ta hanyar magana ko aiki ba, Allah subhanahu wa ta'ala zai mishi makoma ɗaya da wannan shugaba ɗin. Wa kazalika mun nakalto hadisin Ubad ibn Samit cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce duk mutumin da ya zama yana canza sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, to bai inganta a yi mishi da'a ba. Mutumin da yake saban Allah bai inganta a yi mishi da'a ba. Wa kazalika mun nakalto wani hadisi da yake ɗauke da irin wannan ma'ana ɗin wanda Allama Albani ya inganta. Wa kazalika Allama Albani ya inganta hadisin shi Ubada mai ishara da cewa manzon Allah ya ce duk wani shugaban da baya yake saban Allah bai inganta a yi mishi da'a ba. Saɓanin muka ɗauki waɗancan hadisan suna cewa a yi mishi da'a a sake babu ƙaidi, alhali waɗannan hadisan suna nuna mana la, in ma za ku yi mishi da'a da sharaɗin kar ya saɓa masunnar manzon Allah, da sharaɗin kuma kar ya zama yana saɓan Allah subhanahu wa ta'ala. Ba na tsammanin akwai wani saɓo a doron ƙasa wanda ya kai zalunta al'ummar annabi da kwashe musu dukiyarsu da kisansu. Abu na uku da muka riƙe shi a matsayin ƙarina da dalili na cewa lalle akwai buƙatar waɗannan hadisan a yi musu alamar tambaya shine aikin khairul quruni. Idan muka kalli aikin da su Imam Husaini alaihi salam suka tsayu da shi, da aikin da mutanen Madina suka tsayu da shi, da aikin da tabi'ai da sahabban wannan lokacin waɗanda suka yi fito na fito da Yazidu, za mu kalli cewa a aikinsu da bayanansu ba wani abu mai ishara da nuni da cewa wai manzon Allah ya ce a yi haƙuri a bi shugaba da abin da ya yi. Balma aikinsu yana nuna manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce ba a yi ma irin wannan shugaban da'a. Wannan a dunkule, Malam Shafi'u, abubuwa guda uku da muka yi ishara da nuni ya zuwa gare su waɗanda suke ishara da cewa lalle akwai buƙatar a yi tunani. Da gaske zai yi Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam tare da waɗannan ƙarinonin da muka faɗi ya zama wai ya faɗi hadisin cewa a yi ma shugaba ɗa'a ko da ya canza sunnar manzon Allah, ko da yana kisan al'umma, yana kwashe musu dukiya? Sai dai wani abu da ya zama lazimi mu yi ishara ƙari a kai shine wannan rashin yin ɗa'a ɗin. Mu a mahangar mu a matsayinmu na musulmai, Akwai buƙatar rashin yi ma shugaba ɗa'a ya kasance akan ma'aunai na shari'a.
Ma'ana dole ya zamto an san yanayin hanyar da za a bi yadda shari'a ta ayyana.
Dole gurin bayyanawa.
Na'am.
Wannan yasa a abin da program ɗinmu na shahadar Imam Musa Alkazim alaihi salam mun yi bayani a mahangar malaman Shi'a, wannan rashin yi ma shugaba ɗa'a yana da alaƙa da zamani da makani.
Na'am. Na'am.
Zai iya ya za a yi rashin yin ɗa'a ɗin, akwai buƙatar a yi la'akari da zamani da makani saboda ya zama rashin ɗa'a ɗin ya haifar da natija.
Na'am. Gaskiya.
Hadafi
Na'am, wato wannan idan muka duba kaman wannan bayanin da kuke yi, wanda in mu duba za mu ga sakamakon wannan tasiri na lokaci da kuma shi makani ɗin, shi yasa ya zamto an sami ma'ana bambanci hatta tsakanin Imam Hussein da Imam Hassan alayhi salam.
Yawa wannan
Irin ma'ana hanyar da shi Imam Hassan ya ɗauka ko irin ma'ana sigan da ya ɗauka domin fuskantar su waɗannan azzalumai na lokacinsa, ma'ana ya sha bamban da irin wanda Imam Hussein alayhi salam ya ɗauka.
Yawa, kaga dama mu a mahangar mu a imma zancen su da aikin su da tabbatar wasu a gurin mu hujja ne.
Na'am. Sosai kuwa.
Saboda haka da muke cewa kar a yi da'a, to akan asasin shi ma dalilai da sharuɗa ne.
Na'am. Na'am.
Cewa na farko yana da alaƙa da zamani da makani. Ya za a yi da'a ɗin?
Sosai.
Wala Allah rashin da'a ɗin, wala Allah wani zamani da makani zai hukunta a yi fito na fito.
Na'am. Sosai kuwa.
Wannan shugaban ba mu yarda da shi ba, dole ya sauka.
Na'am.
Wani lokaci kuma zai hukunta la akwai buƙatar kila a yi amfani da ƙuri'a ne. Kila yanzu shugaba wani azzalumi ne, bari mu fito zaɓe mu kada shi ta wannan hanya.
A kada shi, na'am. Na'am.
Wato abin da nake so in ce, wannan yana da alaƙa da zamani da makani.
Da makani, na'am.
Wannan abu na farko. Abu na biyu, akwai buƙatar ya zama malami ne jagaba a gurin wannan aiki ɗin.
Gaskiya, tunda abu ne da ya shafi harka ne na ilimi, na'am.
Da shafi addini. A matsayinmu na musulmai akwai buƙatar ya zama wanda zai zama jagaba.
Sosai kuwa.
Wajibi ne kowa kar ya yi ɗa'a ɗin kamar yadda ya tabbata a hadisai, amma akwai buƙatar gurin bayyana rashin ɗa'ar ya zama malami ne da ya san addini kuma ya san zamani.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Wannan zai taimaka ya zama cewa rashin ɗa'a ɗin ya iya kaiwa ga natija, sannan kuma ba a sauka akan ma'aunai na addini ba.
Sosai kuwa.
Amma sharuɗan wannan malamin da abin da ya kama da haka, wannan bahasin shi a muhallin shi.
Na'am.
Illa kawai a lokacin da ya zama akwai imami ma'asumi, dama wannan dole ya zama ƙarƙashin kulawar imami ma'asumi ne.
Gaskiya ne.
Bayan wucewar imami ma'asumi, kamar irin wannan zamanin da muke da ya zama Imam Mahadi alaihi salam baya a cikin mu, malamai suke tashi da wannan aiki din, sai ya zama sauran al'umma bayyana rashin da'ar su sukan yi shi ne daidai da irshada da shiryar da shi wannan malamin da ya san addini kuma ya san zamani yake yi musu.
Salam. Na'am. Imam ya. Na'am.
Wannan a dunkule. Wala Allah akwai wani iskaliya da ba mu yi ishara da nuni a kai ba. Wala Allah wani ya ce waɗannan hadisan da kuke cewa ba su inganta ba, ai su ma sun dace da aya Alƙur'ani. Wala Allah wani ya ce eh, ati'u Allah wa ati'u Rasul wa ulil amri minkum.
To, ta wani ɓangaren kenan. Ulul amr, na'am.
An mu ce dan uwa masu kallon mu ma kana da wannan tunanin, ya kamata ka cire shi, saboda aya Alƙur'anin na farko mu ba mu yarda ma tana da alaƙa da magana akan kowane shugaba ba.
Gaskiya. Gaskiya.
Wannan ulil amri minkum akan asasin dalilai da hujja mutane ne da lazimi su zama ma'asumai.
Sosai kuwa. Ba kowane irin mutum ba.
Ba kowane mutum ne manzon Allah yake cewa ai mai irin da'ar da ake ma Allah, ai mai irin da'ar da ake ma manzon Allah ba.
Gaskiya.
Kuma wannan ba malaman Shi'a kawai suke faɗi ba, daga cikin masu faɗin wannan maganar akwai Malam Fakharur Razi a cikin Mafatihul Gaibi, cewa lalle wannan ulul amri din lazimi ne su zama ma'asumai.
Right.
Wannan a bisa kaddarawa ulul amri yana nufin kowane shugaba.
Kowane shugaba, na'am.
Wannan aya Alƙur'anin bata ce muna koda ya taka sunnar Manzon Allah ba, bata ce muna koda ya cuci al'ummar annabi ba, bata ce muna koda yana kashe al'umma ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Wannan in muka ɗauko waɗannan hadisan a matsayin manzon Allah mai bayanin Alƙur'ani, sai mu ce waɗannan hadisan da manzon Allah yake cewa ba a yi mai wanda yake kawo bid'a da'a, wanda ya taka sunnar Manzon Allah da'a, wanda yake sabon Allah da'a, suna bayyana muna warcan ayar. Ko da mun yadda ulul amri yana nufin cewa kowane shugaba, bare ma ba mu yarda ba, amma ko da haka wannan ba ta da wani alaƙa da shugaba a bi shi a sake duk abin da ya yi.
Sosai. Na'am. Kowa da kowa ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Wannan a dunkule a taƙaice bita abin da ya gabata da kuma ƙarin bayani, Malam Shafi'u.
To insha Allah gafarta malam, muna godiya sosai. Kuma kamar yadda kuka yi bayani a shi wannan nukuta ta ƙarshe, wanda idan muka ɗora ma za mu ga hatta idan muka gwada da hankali ma Baya ga Alkur'ani da muka gwada da shi muga lallai waɗannan hadisai sun saba, mu ɗora da sunna ma muga sun saba, sannan kuma kamar yadda kuka kawo khairul qurun na bayan Allah da suka gabata kamar irin su Imam Hussein, Imam Hassan da sauransu. To wannan za mu ga idan muka ɗora hatta a hankalce ma, hankalin mutum duk da kasiri ne, amma za ka ga cewa lalle ya saba ma hankali a ce kowane irin shugaba, sannan kuma ko da ya yi duk abin da ya ga dama, lalle za mu ga ko a dimokuraɗiyyance ma za ga to akwai irin waɗannan abubuwa.
Sai Malam Shafi, wannan mun yi ishara ya zo da nuni ya zuwa gare shi. Ba wani mai hankali da yake girmama hankalin shi da zai a ce wai ga wani shugaba mai san al'ummar shi, mai hangen nesa, ya ce ku bi shugaba duk abin da ya yi ku yi haƙuri.
Na'am. Na'am. Na'am.
Duk mutumin da yake girmama hankalin shi ya san duk shugaban da ya faɗi irin wannan maganar ya ba azzalumai lasisin su zalunci al'ummar shi yadda suke so.
Gaskiya. Su yi duk abin da suka dama sosai kuwa.
Kuma wannan mutumin ya kashe al'ummar shi, ba yanda za a yi al'ummar shi ta ci gaba.
Gaskiya.
Allahumma illa sai in zai kawo wasu bayanai ne da sharuɗan da ba wanda zai iya kai ya zuwa ga shugabanci sai wani bawan Allah da ya kai ƙololuwa a zama bawan Allah, wanda ba yanda za a yi irin waɗannan ayyukan su gangaro daga gare shi. A hadisai kuma ba mu da waɗannan sharuɗan da suke bayyana muna wannan.
Gaskiya ne. Gaskiya babu. Babu wannan. To insha Allah.
Wannan a dunkule a taƙaice, Malam Shafi'u.
To insha Allah malam, muna godiya. Sai za mu je ishkali na gaba, wanda shine ishkali na biyu kenan, kaman wanda salafiya suke ƙoƙarin su kawo na tabbatar da cewa shi Yazidu khalifa ne. Shin tambayan da za mu yi a nan, akwai wasu hujjoji da su tabbatar da cewa hakan zai iya yiwa ya zama mutum irin Yazidu, yanayin da yake, ma'ana mutum da yake mai mashayin giya, ga irin ayyukan da yake yi, kuma ya zamto ma'ana shi khalifa ne na manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam? Ma'ana shin akwai hujjoji da su iya tabbatar da haka? Za mu so ya zama an abin nan wadda mana haka wannan ishkalin da suke kawowa cewa zai iya zama khalifa din.
To, Malam Shafi'u, dama kamar yadda muka yi masu kallo alkawari cewa insha Allahu subhanahu wa ta'ala matuƙar muna raye da taimakon sahibul asar wa zaman, yanzu za mu rinka ɗauko abubuwan da su salafiyya wahabiyya suka faɗi ne, sai mu yi ƙarin bayani a kansu.
Na'am. Na'am. Haka yi, na'am.
Masu kallon mu idan za su tuna, a zamammakin da suka gabata mun kawo ra'ayin salafiya akan abin da ya shafi saura da juyin juya halin Imam Husaini alaihi salam.
Sosai kuwa. Na'am.
Ra'ayoyinsu da muka karanta ga baki ɗaya muka kalle su da idon basira sun gini ne akan asasin abubuwa guda biyu. Babban dalilinsu na farko cewa manzan Allah ya ce a yi haƙuri. Imam Husaini alaihi salam bai yi haƙuri ba. Wannan kuma mun riga mun ba da amsa a kai cewa la dalilai suna ishara da nuni da cewa manzan Allah bai ce a yi haƙuri da zaluncin kowane irin shugaba ba.
Sallallahu azzalimi ba, na'am.
Saboda haka wannan zai zama mun yi ta'aliki da ƙarin bayani akan iskaliyar su ta farko.
Na'am.
Iskalinsu na biyu na asasi, suna ƙoƙarin yaushe ne za su ce manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce a yi haƙuri da zaluncin shugaba idan suka iya tabbatar da ingancin shugabancin Yazidu.
Alaihi wa sallam. Sosai kuwa.
Wannan kafin a ce a yi haƙuri da zaluncin shi, akwai buƙatar a tabbatar cewa lalle shugaba ne da shugabancin shi ya inganta.
Lallai kam.
Da gaske ne akwai wani dalili a mahangar malamai wanda yake nuna cewa Yazidu ya cika sharuɗan zama shugaba ko babu?
Sharuɗa. Gaskiya.
Malam Shafi'u, ba laifi mu fara tambayar malaman.
Gaskiya.
Idan mutum yana so ya zama shugaban al'ummar musulmi, waɗanne sharuɗa yake buƙatar ya cika?
Shugaba. Lallai akwai buƙatan sai ya cika sharuɗa, na'am.
Haka kawai kowane mutum ne zai iya karɓa sunan shugaban al'ummar musulmi ne, ko kuma la akwai buƙatar akwai wasu sharuɗa da aka yi bayanin da akwai buƙatar wannan shugaban ya cika?
Jayyid.
Idan akwai waɗannan sharuɗa ɗin, sai mu zo mu ɗaga Yazidu mu gani da gaske ya cika waɗannan sharuɗa ɗin ko bai cika ba.
Ya cika sharuɗan? Gaskiya ne.
Idan ya cika, kaga shine za a fara bahasin cewa eh, Zai iya yiwuwa ya zama khalifa.
Sosai kuwa.
Idan bai cika ba, so zai fahimta cewa lalle wannan koda ko an ɗora shi akan kujerar mulki, amma baya karɓa sunan shugaba na al'umman musulmi, saboda bai cika sharuɗan da musulunci ya yi tanadin shugaban da zai karɓa sunan shugaban al'ummar musulmi ya cika ba.
Lallai kam. Gaskiya. Jayyid.
Bari mu fara nakalto abin da su malaman suke ishara da nuni a kai.
Na'am.
Za a taimaka a haska muna wannan ibara ɗin. Yake cewa mas'alatun fi shuruɗil imama, wa yajibu an yu'lam anna al-imamata la tasluhu illa liman tajtami'u fihi shara'id, minha an yakuna quraishiyan liqawlihi alayhi salam al-a'imma min Quraish.
Na'am. Jayyid.
والثاني أن يكون مجتهدا من أهل الفتوى، لأن القاضي الذي يكون من قبله يفتقر إلى ذلك، فالإمام أولى. والثالث أن يكون ذا نجدة وكفاية لسياسة الأمور، ويكون حرا ورعا في دينه.
Na'am. Na'am.
وهذه الشرائط كانت موجودة في خلفاء رسول الله صلى الله عليه وسلم. وقال عليه السلام: الخلافة بعدي 30 سنة ثم تصير ملكا. وكانت أيام الخلفاء الأربعة هذا القدر. وفقنا الله للصواب وعصمنا من الخطأ والزلل بمنه ورحمته.
Na'am.
Wannan malamin yake cewa sharuɗan da shugaba yake buƙatar ya cika kafin ya karɓa sunan shugaban al'umman musulmi.
Ya cika kafin ya zama ya shugaba. Jayyid.
A wannan zamanin za mu iya bambanta bahasin.
Sosai.
Muna da shugaban ƙasa, muna da kuma shugaban al'ummar musulmi.
Sosai kam. Al'umma sosai kuwa.
Bahasin mu ba bahasi ne akan shugaban ƙasa ba, saboda ƙasa zai iya yiwa akwai musulmai, akwai waɗanda ba musulmai ba.
Ƙasa ba.
Lala, mu bahasin mu akan wanda zai zama shugaba na al'ummar musulmi.
Sosai kuwa. Na al'umman musulmi. Na'am.
Ba muna bahasi akan wanda zai hau kujerar mulki da sunan wannan demokuraɗiyyar da muke da ita ba a ƙasa da take tana tattare da mutane.
Na'am.
Lala, mu kafin mutum ya karɓa
Wato wannan dimokuraɗiyya na ƙarya kawai wanda za ga su ma kansu a baki kawai ake gayanta.
Wallah Maulana ba.
To taɗbiƙan dai za mu gabata gaskiya.
So malam, yanzu mu bahasin mu muna magana a mahangar shari'a, wane ne zai karɓa sunan shugaba?
Gaskiya.
Ba muna ba wanda za a iya kiran shi da shugaban al'ummar musulmi.
Gaskiya.
Yake cewa wajibi ne a sani shugabanci baya inganta sai a ga mutumin da ya cika sharuɗa.
Wasu sharuɗa. Na'am.
Waɗanne irin sharuɗa ne? Ya ce na farko ya zama baƙuraishi ne.
Dole.
Wannan kuma saboda faɗar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam cewa shugabanci a cikin Ƙuraishawa yake.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Qurayshawa ne.
Ya ce na biyu ya zama mujtahidi ne, yana daga cikin masu ba da fatawa.
Fatwa. Na'am.
Kaga lazimi ne ya zama malami ne, kuma ko malami ba wai wanda yake cewa malam wane ya ce, malam wane ya ce ba.
Sosai kuwa.
La, malamin da ya yi karatu ya ne wanda zai iya cewa a ra'ayina da fahimtata mas'ala ka yawa, mas'ala kaza hukuncinta kaza.
Gaskiya ne. Ya sha ya ƙoshi ya tumbatsa. Gaskiya.
Wato bari mu buga misali, kaga muna da mujtahidai, akwai Maliku, akwai Imamu Ahmad, akwai Abu Hanifa, akwai Imamu Shafi'i.
Sosai kuwa. Sosai kuwa. Ahmad bin, na'am.
Wanda zai shugabanci al'ummar musulmi yana da buƙatar ya zama mujtahidi ne.
Dole.
Ko dai mu ce da ma'anar ya zama irin su Maliku, ko kuma mu ce la aƙalla dole ne ya zama ko da ba Maliki ne, amma a ƙarƙashin malikanci ɗin ya kai matsayin da zai iya fito da hukunci.
Ijtihadi sosai kuwa.
Ba kuma irin wannan ijtihadin da waɗanda suke yawo ba, wannan ya ɗauko wannan hadisin, wannan ya ɗauko la la maulana, wannan ba ijtihadi ba ne.
Na ra'ayi kenan.
Alhaqu wal insafu maulana.
Gaskiya ne.
Yake cewa me yasa? Yace saboda alƙali wanda a musulunci zai iya zama alƙali ya karɓa sunan alƙali a musulunci yana da buƙatar ya zama mujtahidi ne.
Gaskiya.
Idan alƙali wanda yana gudanar da aikin shi ne ƙarƙashin shugaban musulmi ya zama mujtahidi, Wa ya fi kamata ya zama mujtahidi?
Gaskiya ne.
Shugaban al'ummar musulmi.
Sosai kuwa.
Ya ce sharaɗi na uku, ya zama mutum ne da zai iya, yana da ƙwarewa da kafa'a da iya warware tafiyar da al'amura.
Wato ƙudura na idarancin al'umma.
Yana ya iya idara. A wannan zamanin mu ce ƙwararre ne a abin da ya shafi gudanarwa.
Na'am.
Shara ya ce wa ya kunu hurran, ya za kuma ɗa ne ba bawa ba.
To. Sosai kuwa.
Wannan zamanin alhamdulillah ba bayi zakiran.
Ba wannan lallai kam, na'am.
Ya ce wari'an fi dinillahi, ya zama yana tsantseni a addinin Allah, ya zama adili ne, ya zama baya saba ma Allah subhanahu wa ta'ala da gangan.
Tsantseni. Lallai. Na'am.
Idan muka ga ya saba ma shari'a, to ba akan ganganci ba ne, sai dai a bisa kuskure.
Jayyid.
Zai yi wa zama zalumi shugaban al'umman musulmi?
Ko kaɗan.
Allah karim. Yake cewa waɗannan sharuɗan kuma in muka kalli khalifofin da suka gabata sun cika waɗannan sharuɗan.
Jayyid.
Yana so ya yi mana ishara, amma waɗanne khalifofi nake nufi? Ya ce amma fa ku sani manzon Allah ya ce khalifanci da waɗanda suka cika waɗannan sharuɗan da muka faɗi, to ku sani ba a shekara 30 ne.
Sharuɗan.
Daga bayan wannan shekara 30 duk masu zuwa kar ku yi tsammanin wai sun cika waɗannan sharuɗan.
Daga nan za a shiga mulki kawai za a ta yi.
Ya ce kuma iya ina ya tsaya, iya khalifofi waɗannan guda huɗu da suka wuce, da ta'abirin Ibn Hajar al-Asqalani da kuma lokacin gudanarwar Imam Hassan alaihi salam.
Na'am. Salam, na'am.
Wannan yana nuna masu Muawiya da Yazid da suka zo sun cika waɗannan sharuɗa a ra'ayin wannan malamin sunan ko ba su cika ba?
Ba su cika ba.
Ba su cika.
Wato sun ɗora akan mulki ne kawai kamar yadda ya kawo.
Za a kira su da shugabannin al'umman musulmi?
Lallai
Wasu wane ne manzon Allah yake nufin ya wajaba a yi musu da'a? Wa ulil amri minkum aka ce ya zama shugaba ne da yake shugabanta al'umman musulmi, ba kowane shugaba ba maulana.
minkum. Gaskiya ne. Lallai kam.
La aƙalla in mun yadda wannan ayar tana magana, yana magana dole ya zama shugaba ne na al'umman musulmi kafin ya wajaba a yi mishi da'a.
Labudda. Labudda.
Yana da buƙatar wannan sharuɗa. Wani malami ne a ina ya faɗi waɗannan zantuka ɗin?
Gaskiya ne.
Za a haska mana sunan littafin shi. Ya ce al-insafu fi ma yajibu i'tiqaduhu wala yajuzul jahlu bihi. Marubucin littafin Abubakar Muhammadu Al-Baqallani, na karanta sunan nashi daidai.
Na'am.
Wafatin shi shekara ta 403.
Da uku. Na'am.
Wannan littafin bugun Alamul Kutub ne, Lubnan, shekara ta 1407, wanda ya daidai da 1986. Ɗaba'a ta farko ta haƙiƙin Imaduddin Ahmad Haidar, shafi na 113.
Jayyid.
Wannan littafin da muka yi amfani da shi mujalladi ɗaya yake da shi, wanda kaga yana bayyana abubuwan da ya wajaba Ahlus sunna su yi itikadi da su ne, kuma bai inganta ba ya zama wani bai san waɗannan abubuwan ba.
Na'am. Na'am. Gaskiya sosai kuwa.
Allah kare don waɗannan ya wajaba ba wani bai inganta wani ya zama ya jahilce su ba.
Wato wannan ya sanya su kama a matsayin sikeli ne da za a iya gane cewa mutum ya cika wannan sharaɗin, ya inganta ya zama jagora na al'umma ko bai inganta ba.
Yau akwai buƙatar ya cika.
Ma'ana sai ya bi ta waɗannan sharuɗa.
Kaga ai tun farkon magana shi ya ce ya cika su.
Gaskiya. Sosai kuwa.
In bai cika ba ya karɓa sunan shugaban al'ummar musulmi?
Ina.
In ma mun kaddara lazimi ne a yi mishi biyayya da da'a, yanzu irin wannan ya wajaba a yi mishi?
Ina.
La, a bari ya karɓa sunan shugaban al'ummar musulmi, sannan wannan hadisan na a yi ma shugaba biyayya da da'a su bayyana. Wa illa manzon Allah ai ba yana cewa kowane shugaba ba, yana magana shugaban al'ummar musulmi.
Sai a masa. Gaskiya. Na'am.
Malami na gaba da ya zama ibara shi tana da yawa, za mu karanta iya guraren da ya faɗi sharuɗa ɗin ne.
To jayyid. Na'am.
Za a haska muna ibara tashi. Yake cewa an ya kuna saliba min ƙuraishin, wa an ya kuna balighan mumayyizan, wa an ya kuna rajulan, wa an ya kuna musliman.
Jayyid.
Ya ci gaba da cewa wa an ya kuna mutaqaddiman la'amrihi, aliman bima yalzamuhu min fara'idid dini, muttaqiyan lillahi ta'ala bil jumla, ghaira mu'linin bil fasadi fil ardi.
Li amr. Din. Na'am.
Wannan malamin yake cewa sharuɗan da ya wajaba shugaba ya tara, ya Ciccika su, ya cika, ya tattara su kafin ya karɓa sunan shugaban al'umman musulmi, akwai buƙatar ya zama baƙuraishi, akwai buƙatar ya zama baligi ne mumayyazi, ba ɗan ƙaramin yaro ba, akwai buƙatar ya zama namiji ne ba mace ba.
Ya cika su. Kafin ya zama shugaba. Shugaba. To insha Allah Malam, sakamakon lokaci dai za mu ɗan je domin ya zama masu kallon mu an ɗan numfasa haka.
To insha Allah malam.
Wanda in mu dawo dama, kamar yadda kuyi bayani cewa hadisi yana ɗan tsayi haka dai, ko in ce magana tana ɗan tsayi haka, to insha Allah in mu dawo sai ya zama mun ɗora daga inda muka tsaya. To masu kallon mu, da fatan dai kuna tare da mu a cikin wannan shiri mai albarka, wato juyin juya halin Imam Hussein alaihi salam amma hangan salafiya kenan, wanda kuma kamar yadda malam ya kawo, ma'ana ya fara kawo mana wasu sharuɗa kenan wanda shi ma'ana shugaba dole ya zama ya cika su kafin ya amsa sunansa na shugaba, wanda kuma za mu zo ya zamto mun sanya wasu a sikeli kenan, kamar irin su Yazidu ɗin da wasu suke ganin cewa shi ma zai iya zama shugaba ko khalifa ɗin. To insha Allah da wannan ne muke cewa a kasance tare da mu, idan muka dawo kuma insha Allah za mu ɗora daga inda muka tsaya.